Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kishi a Tsakanin Zub da Jini. Na marubuciya Ramla, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu. Wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda muka yi waiwaye a dan tafiya na inda Ra'is ya saki Halima. Yanzu za mu dawo ci gaban labari. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Biyo ne ya haɗa ki ya ce, "Aisha, zan tafi taro a kan man fetur a ƙasar Qatar, za ki raka ni?" Yanda ya maganar akwai wani abu a ƙasan tambayar. Babu inda za ni. Kaji? Kaga inda abin da ya zame mun dole shi zan yi, ba zan bi ka Qatar ba. Oke, ya faɗa tare da ci gaba da abin da yake. Ni na zata yayi zuciya, sai da na gama cin abinci na sai na ji ya ƙara ce mini, "Dan Allah." Ahmad, na faɗa kamar zan yi kuka. "Dan Allah ki taimake ni." Wallahi ban taɓa ganin mutum mai masifar roƙo irin Ahmad ba. Kamar zan yi kuka na ce mishi, "Idan kana ƙaunar Allah ka bar ni, ba zan je ba. Please Farida." Ban san lokacin da na fashe da kuka ba, na tsani naci a rayuwata. Shi kuma abin da na fahimta dangane da shi, yana da naci kamar ba shi ba. Na haka na sha kuka har na tashi na koma ɗaki na na kwanta. Biyo ne ya yi ɗaki na tare da zama ya sa ni a gaba da naci. Ban san lokacin da na fasa ihu ba, ina ture shi da kuka. Haɗa ni yayi da Allah. Ban san lokacin da na ce, "Dan Allah dan Annabi ka rabu da ni ba. Kin tsane ni ko? To ni ma haka nake ji a kanki da can baya. A yanzu kuma ina jin zan yi abota da ke ne, amma tunda ba kya buƙatar sakin ki shikenan." Ya matsa da kusa da ni, muryarsa a matuƙar sanyi. Rike hannun shi ne na ce, "Da gaske zaka sake ni?" Na tambaye shi, idanuwa na yana cikowa da ƙwalla. "Eh, da gaske zan sake ki," ya faɗa. "Da gaske zan sake ki," ya faɗa yana mai fidda numfashi. "Ahmad, kar ka cutar da ni, da gaske zaka sake ni? Baki yarda da ni ba ne ko?" Ƙwalla ce ta zubo mu, na ce, "Dama zaka sake ni." "A'a, ina nufin yaushe ne zaka sake ni? Idan kin bani damar zama da ke na wasu lokuta, zaki raka ni ko ina. Sannan zaki yarda mu zauna wuri ɗaya, mu yi abota, mu yi komai tare. Amma banda ƙura min ido ya sannan ya ce, "Na yi miki alƙawarin ko kusanta abin da kike nufi ba zan taɓa yi ba, in ce da shi kike wa tsoro ko?" Yana mishi kai ne sannan ya ci gaba da cewa, "Za mu yi sharing ɗin abubuwan da ya shafe mu. Sannan za ki zama ƙawata, kar ki yi tunanin za mu ci amanar juna. Sannan za ki tsaya min, ni ma zan tsaya miki, babu rashin kunya. Ba maganar banza, ba na son faɗa ko rigima. Tsakanin ni da ke za mu zama kamar masoya." "Ahmad, me na maganar kuma soyayya?" Na tambaye shi ina kallon shi kamar zan yi kuka. "Kin ga sabida za mu je bikin Umar da Khadija ne. Idan muka tafi muna wannan rashin jituwa, za su fahimci ba mu shirya ba. Na haka idan kika ɗauki haka, kowa zai nuna muna zaman lafiya ne." Haka ya ta tsara Aisha Farida ba don komai ba sai don wata magana da Umma ta mishi akan rashin haihuwarsu, da ta ce mishi, "Idan kai ne baka haihuwa, ka sauwaƙe mata, ka sauwaƙe mata, sabida ba zai yiwu a cutar da ita ba. Sai ka zauna lafiya da ita. Ba zai yiwu kai ne baka haihuwa ba kuma ka riƙa cutar musu da 'yan mutane. Ka sallame ta kawai, don babu amfanin riƙe ta a rayuwarka." Ko da Aisha Farida ce, ban faɗa haka ba don wani dalili sai don na san akwai mutane da yawa da rabonsu yana wani gurin, amma idan zaka iya zama da su babu matsala, amma ka fara ɗaukar ta zuwa ganin likita. Shi yasa zai tafi da ita Aisha Farida tunda baya tare da Halima. Amma da Halima tana nan da ita zai tafi, domin ita ta dace nema mata magani. To da yake yana son haihuwar, shi yasa yayi maza ya mai da hankali akan haƙuri da abin da take mishi. Ba wai son ta yake ba, kawai zai magance tasa matsalar ce. Kuma Umma ta faɗa mishi haka ne ba wai don ya tozarta matar shi ba ne. Shi kuma zai yi haka ne domin ya tozarta Aisha Farida. San ya manta da akwai Allah kuma baya bacci. Shi yasa ko da suka dawo, ba wai don tun a dacen ta mishi magana da yake ƙara bibiyar Aisha Farida ɗin ba ne. Murmushi ya sannan ya shafa kanshi. Yana ƙara tabbatarwa kanshi tabbas saukan shi idan ya kama kurciya za a yi ta ta ƙare. Na haka zai ci gaba da lallaɓa ta har ta saki jikinta da shi.
Kanta sunkuye tana shashshekar kuka, domin kuwa yana kuma tuntuɓar Bagauda ya ce wallahi ya yi wa Ahmad magana, na haka ta tafi gurin umman shi zai zo da kanshi. Tana durƙushe banda kuka babu abin da Halima take. Hakika Allah ya yi gaskiya da ya ce masu haƙuri suna tare da shi. Na haka Halima ban taɓa kawo Ahmad zai zalunce ki ba sai dai ke, domin duk wani soyayyar gaskiya ya yi miki, dan haka ki je zan mishi magana. Idan ya ga dama ya mai da ke, idan bai ga dama ba to babu dole, domin wallahi ina mishi soyayyar da ba zan iya mishi dole akan ki ba. Daga haka ta miƙe tare da cewa ki gaida mahaifiyarki. Umma dan Allah ki haƙuri, kar ki manta ke ma uwa ce kuma kina da yaran nan, domin Allah ki yafe min na koma ɗaki na. Halima tunda ya iya sakin ki bai gaya min ba, bana jin akwai buƙatar ya sanar da ni. Don haka ki tuntuɓe shi, ni ma kuma na ce zan tuntuɓe shi. Na gode, ta faɗa tare da miƙewa ta bar gidan, tana jin zafin lalle idan ta koma a gidan Ra'is sai ta yi babban aiki a kan kowa. Haka ta kira Bagauda ta gaya mishi tana kuka. Rarrashinta ya sannan ya gaya mata yau zai je ya samu Umma. Kamar yadda ya ce haka ya faru, bayan sallar isha ya shiga gidan. Bayan sun gaisa sannan ya fara da bata haƙuri. Ki yi haƙuri, na san an yi miki laifi amma ina ƙara baki haƙuri. Dan Allah ki saka baki Ahmad ya maida Halima, ta yi laifi kuma ta gane laifinta, dan Allah ki bashi haƙuri. Saboda ta yi nadama. Shiru ta yi sannan ta ce mishi za ta koma amma sai ka kira min magabatanta, sannan ni ma zan kira Ahmad sai mu yi magana da shi. Shiru ya yi sannan ya ce mata Umma Ahmad kina da ikon saka shi yayi kuma za ki iya hana shi ya hannu, amma kika ce sai an kira shi kamar baki yarda da abin da na roƙa ba ne. Duk yanda ya so ya saukar da Umma akan lalle ta kira Ahmad ya maida Halima, amma fir ta tsaya akan maganarta. Dan dole ya gaya Halima yanda suka yi kamar za ta yi hauka. Dan haka ta tafi gurin ɗan uwan babansu, ya tafi ya samu Umma, ita kuma ta ce ya haƙuri za ta kira Ahmad su yi magana, kuma ta saka akan ai mata kashedi. Bayan ya tafi ta kira Ahmad, za ta dawo amma ka tabbatar ka tsaya da addu'a domin na fahimci kana da rauni akan ibadarka yanzu. Dan na san kana son matarka har yanzu, idan ba za ka zauna da Humaira ba ka dawo min da ita, ba na son tashin hankali ko damuwa. Insha Allah ba za ki ji komai ba. Umma ya faɗa a sanye yana ƙara tabbatar mata da cewa zai tsaya akan kafar shi kuma zai yi ƙoƙarin ganin ya yi adalci a tsakaninsu. Sannan ta ce mishi ya dawo da Halima, babu musu ya amince, amma zai yi tafiya da Aisha Farida, idan sun dawo sai ta dawo. Haka ta tura musu sun ji daɗi musamman ma Halima. Idan na ce Ahmad bai rena mu hankali ba na yi ƙarya, kawai bin shi nake da ido. Ga biza ɗinki, jibi za mu bar ƙasar. Wani kallo ne mishi daga sama har ƙasa, ina son ganin kakata. To za mu je amma gobe za mu tafi mu dawo gobe. Ai kuwa na miƙe tare da cewa babu inda zan bi ka. Ƙura mata ido ya sannan ya saki murmushi ya ce mata, oke babu damuwa, da fatan za mu dawo jibi kafin tafiyar. Haɗin rai ne tare da ɗauke kaina ina ci gaba da abin da yake gabana. Kawai sai ji ne ya taɓa ni a mugun razana juya tare da ture shi. Bana ciki fa da iskanci. To ai ina magana ne kin share ni. To dole ne sai na amsa maka? Ka fita daga idona. Idan na kifa to zan yi maka rashin mutuncin da baka zata ba. Haka na gama tsigale shi. Washe gari kuwa muka nufi gida. A gida muka sauka sai la'asar nufi gidan Hajiya, ranar kamar ta goya ni. Ina shiga gidan mutane na suna zuwa kafin ka ce kwabo har an kai wa Ahmad labari, sai gashi da jami'an tsaron shi. Sai wani ɓata rai yake yi. Bai hana ni yin magana da su ba sai da na gama ya shiga ya hira da Hajiya sannan muka nufi gida. Dan ya ce wa Hajiya hankalin shi bai kwanta da bari na a nan ɗin ba. Idan kuka ga yadda Ahmad yake rawar jiki a kaina sai ku saki baki, har Umma sai da ta yi mishi dariya. Irin wannan rigimar Ahmad ina laifi ka bar ta a gurin kakarta ta kwana. Shiru na tare da barin falon domin a raina ji nake kamar na fashe. Ai kuwa ya biyo ni ɗakin na fashe da kuka. Fita ya bar min ɗakin, yadda nake kuka ne shi abin yake bashi dariya. Amma ai ba haka muka yi da kai ba. Ka san ba za ka bar ni na kwana ba, me amfanin zuwan nawa? Wallahi da ban zo ba, kuma tun wuri ka fita abin ka domin ba zan bi ka ba. Ya zata wasa nake mishi, sai da washe gari ya ga naki shiryawa. Sai ya gaya wa Umma, ita ce ta saka baki ina kuka na shirya. Ko yana yi miki wani abun ne?
Umma babu. Da zan gaya mata cewa yana takura min ne, sai kuma na yi shiru. Ban kuma magana ba har yamma muka tafi muka gaisa da Hajiya tare da yin sallama, sannan muka nufi airport. Daga nan muka wuce Abuja, a nan yayi ta bi na amma na ki kula shi. Kamar zai yi kuka rarrashi na yake har muka bar ƙasar zuwa Qatar. Da rana muka isa ƙasar, cikin manyan hotel ɗin da za a yi taro muka sauka, domin su ne suka ɗauki nauyin masauki. Abinci sai wanda ka zaɓa, haka muka ci ne sallah da wanka na kwanta. Sai la'asar na tashi ne sallah, sannan na koma na kwanta. Duk da ba bacci nake ba, amma na ji daɗin hutun da nake yi. Sai dare ya shigo min a gajiye, kallo na yayi ina sanye da jeans tirikwata sai riga wacce bata sako sosai ba. Na yi fakin ɗin gashi na a gefen kaina, ina zaune na saka kayan itatuwa a gaba ina sha. Ranki ya daɗe gimbiya. Ya aikin? Alhamdulillahi. Da za ki iya taimaka min da kin haɗa min ruwan wanka. Da yake yayi sa'ar 'yan mutuncin suna kusa, na nufi banɗaki ina haɗa mishi ruwan zafin. Ina gamawa na juya zan fita. Muka yi taho mu gama, kamar zan faɗi ya saka hannun shi ya taro ni. Sorry, baki san na shigo ba ne? Amma ai sai ka jira na gama ko? Wallahi ba zan kuma haɗa maka ruwan wanka ba, tunda kai ba jinjiri ba ne, zaka iya haɗa da kanka. Na faɗa ina buge hannun shi tare da miƙewa. To Allah ya baki haƙuri. Ka iya ba da haƙuri fa, amma baka iya kiyaye abin da kake yi ba. Wallahi kar ka kuma yi min haka. Dan saka kaina na fita daga ban ɗakin. Ban tsaya a ɗakin ba, na koma falo domin na yi imani da Allah yana gani na zai nemi wata magana. Haka na ci gaba da kallo na, can sai gashi ya fito ɗauke da waya suna gaisawa da Umma. Ya miƙo min muka shiga hira, bayan mun gama na miƙa mishi. A cikin kwanakin da muka yi ba mu samu fita ba, sai ranar Juma'a muka tafi wani shago muka sayo kayan auren Khadija na musamman, sannan muka dawo gida. Satin mu 2 idan ka gani sai ka rantse na shekara a garin saboda yanda fata ta ta yi kyau. Bayan likita ya yi mishi bayani ya ce babu matsalar komai, sannan yanda ya fahimta ko yanzu ta samu kula za ta iya ɗaukar ciki, amma sai Allah ya nufa. Idan bai nufa ba to hakan ba za ta faru ba. Na gode sosai, ya miƙa wa likitan hannu suka yi musabaha, sannan ya bar ofis ɗin. Ya same ni zaune ina ta daddanna wayata. Yana isa gurin ya gyara muryar shi. Na miƙe tare da kallon shi. Na san dai lafiya ta lau, amma Allah ya san abin da kake ɓoye min. Na faɗa bayan na tashi daga zaune na nufa hanyar fita daga asibitin. Yana bin bayana har muka koma masaukin mu. Na ƙi ba shi damar ya yi min magana, da zarar ya buɗe baki zai magana zan ɗaure fuska na tashi na bar shi a wajen. Har muka bar garin na ƙi sakin jiki da shi har muka dawo gida. Tunda muka dawo kamar mara gaskiya yake gaya min. Dan Allah ki yi haƙuri, Halima za ta dawo ɗakinta. Na jima da sanin za ta dawo, amma me yasa baki nuna min ba? Saboda ba shine a gabana ba. Idan da haka ne a gabana da wallahi ƙaryarta ta dawo gidan, babu abin da ya dame ni da kai, balle ita. Da kai da ita duk ba ku ishe ni kallo ba. Balle har na zauna ina ihu akan za ta dawo. Ke ba kya kishi na ne? Allah ya yaye mun. Ba akan komai nake kishi na ba, ina da abubuwan da nake kishi a kai, amma ban da mijin wata. Nana Aisha, ba za ki yi kishi na ba kenan. Wallahi ba zan taɓa kishin ka ba, saboda kana kishin abin da kake so ne. Abin da baka so baka taɓa kishin sa. Kar wata rana ki zo kina damba a kaina. Tashi ne daga kishin gidan da nake na ce mishi ni haihuwar Zara da Hassan zan yi kishin ka? To Allah ya raba ni da ganin wannan rana Ahmad. Ka ƙyale ni dan Allah, bacci nake ji. Na faɗa mishi ina juya mishi baya. Haka ya gama neman maganar shi ban kula shi ba. Sati da ya zagayo madan Halima ta dawo da ƙarfinta, sai dai kuma wannan karan labari ya sha bamban domin mutumin ya tsaya da ibada har azumin Litinin da Alhamis yake. Gaskiya hakan ya burge ni, ni nake mishi abun buɗe baki. Tunda ta dawo bata nuna min ta dawo da shirinta ba, domin tana dawowa Ahmad ya janyo ni a jikin shi na fitar hankali. A gabanta yake yi babu yadda ta iya sai dai ta ɗauke kai. Hakan bai saka na shiga harkokinta ba, sai da ta fara min habaici tana kira na da karuwa, yar dabba, sadakar yalla. Ba halin na zo wucewa za ta yi min habaici wai muna bara muna karuwa. Wannan kalmar tana masifar ci min tuwo a ƙwarya. Nakan yi kuka sosai kamar raina zai fita. Haka yasa baki ɗaya na daina sakewa na yi motsi ko a kicin ne, balle ta same ni. Ba wai ina kuka a gabanta ba ne, bata isa ba, sai dai na riga da na yi wa kaina tambarin karuwanci. Shi yasa da zarar an mun gori yake yi min zafi.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.